A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulullah. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu bisa Zaman Tare TV a cikin wannan zaure, yau muna tare da Malam Ibrahim Muhammad Kano, Najeriya, da ke nan Abidjan. Abidjan kuma yana nan Treichville. Treichville, nan masallacin Senegalese, wato Avenue 8 rue 9. Kuna samun shi bisa kan lamba kamar haka: 01 53 21 24 33. Masha Allah, tare shi zamu gabatar da wannan shirin mai kayatarwa dangance da matsalolin da ke addaba ku, wato ta ɓangaren rafanai. Malam Ibrahim Muhammad, assalamu alaikum.
Alaikasalamu wa rahmatullahi wa barakatu.
To yau za mu yi fira dangance da rafanai. Za ka muna bayani menene rafanai, menene haka?
To, abin da ake kira rafanai, Laraba na kiransa da suna ruhani, mu kuma Hausa mu ce da ita rafani. Akwai rafani, shine malamin aljani. A cikin aljani akwai malamai, malamansu shi ake kira rafanai. Akwai rafaniya mace, malama mace a cikin aljani kenan. Akwai rafani namiji, shine malami namiji a cikin aljanu, su ake kira rafani, ma'ana malaman aljani waɗanda suka san gidan Allah, sun san Alkur'ani, kuma sun san hadisa na Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ma suna da ilimin addinin musulunci, su ake kira rafanai.
To masha Allah, rafanan akwai wato ainihin musulman nasu, kuma akwai arna, ko kuma duk guda ne?
Akwai musulman su, akwai arna, kamanin sabanin dan adam. Mu ɗan adam muna da musulmai da muminai, maza da mata, kuma muna da kiristoci masu bin addinin Kirista. Sannan kuma muna da kafirai. A cikin mutane akwai kafirai wanda su ba musulmai ba, ba kuma kiristoci ba, arna ne musamman. To su ma'aljani haka suke.
To wa ke iya kiransu, ko kuma ta wani hanyoyi ake samu a kire su?
To rafani, in kana son ka mallaki rafani, ko kana son ka magana da shi, ko kana so ya shigo cikin harkanka, akwai hanyar kiransu daban-daban. Ma'ana idan ka za ka zauna za ka kira rafani, za ka yi roƙon Allah ne, sai ka yi arwala, ka yi na filifili a cikin dare, ba da rana ke kiran su ba. A iya sani na kenan, sa ka zauna ka kira sunan Allah. Akwai surori daban-daban cikin Alkur'an da ake kira rafanai da shi, kuma akwai sunaye Allah da ake kira rafanai da shi. Kaɗan daga ciki a cikin surorin Alkur'an da ake kira rafani da shi, akwai Suratul Qadar, wato inna anzalnahu. Zaka ce inna anzalnahu fi lailatul qadr, wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alfi shahr, tanazzalu malaikatu wa ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta madala'il fajr. To da shi ake wurin kiran rafani. A cikin kuma banda wannan sura akwai surori daban-daban da ake neman rafanai da shi. Sannan kuma cikin sunaye Allah akwai Al-Kabir. Ka sa cikin sunaye Allah akwai sunaye masu kama da juna guda biyu. Akwai ya Kabiru, to ba shi ba. Kabiru yana wato mai kaulasan kenan, shi na nufin Allah babba, to ba da shi ake magana ba.
Mai girma kenan.
Ma yawwa, akwai Alkabir, ma'ana mai kakarame mai ruwa, kabir Allah mai bada labari. To da wannan sunan sa ake kira rafani. In adadi sun cika daidai lokacin da ya kamata ka zauna ka ga Allah bukatunka, ya turo maka bawansa ko bayinsa ko bai wasa rafaniya, ka ga Allah haka nan kana ci gaba da wannan aikin, da izinin Allah tabaraka wa ta'ala lokaci ya kai rafaniya za ta bayyana gare ka. Ana kiransu ta ɓangaren musulunci, ana kuma kiransu ɓangaren shirka. Ɓangaren musulunci kenan na gaya maka. Ɓangaren shirka ya yake? Su ne masu kiransu da asiri, masu kiransu da sunayensu, suka ce ya azzazaka ya ilwa jinnu, ya shamsu ya ilawa jinnu. To wannan bai dace ba, domin idan suka zo to gaskiya matsala ne. Gara ka kira su da ayoyin Allah karara, to insha Allah ta'ala ya fi.
To a taƙaice su waɗannan rafanan sun halarta ko sun haramta?
To kiran rafani halal ne, ba haramun ba ne. Kiran rafani halal ne, ba haramun ba ne.
Amma mutane ba su tantance me rafani me aljani ba. Ai ka san dukkan mutane ne ko? Amma akwai malamai, akwai malaman ƙwarai na sunna, kana kuma akwai malaman fasikai, akwai ɓata gari, akwai da ma ba malami ba zai ga ma mutane shi malami ne. Haka ne ko? Madalla. To aljani in za ka kira shi daban da za ka kira rafani. Kiran aljani ya haramta. Domin in malamai suka baka, malaman tsibbi suka baka tsarin na yadda ake kira aljani, gaske haɗari ne. Za ka ga malami ya ga maka ga wuridin da za ka yi, wuridin da in kana yin sa to aljani kafa zai faɗo, hanci ya faɗo, wuya ya faɗo, kunne ya faɗo, ka ga mutum ya haɗu. In ka birkita za ka haukace. Aljani kenan, ba rafani ne wannan ba. To wanda je bi wannan ɓangaren shirka kenan. Halal ne mutum ya kira rafani, babu komai na zaka amfani da sunayen Allah don ya rafani ya bayyana gare ka, falillah hamdu, babu komai, ba laifi ba ne.
To ai akwai masu wato kiran rafanai da zuwa su je su shuka ɗanya, ko in ce su je su yi makirci ko wani fashi ko rashin gaskiya ko sata, wani abu haka. Kuma ka a cikin bayanin ka kwatanta cewa, ka gwada cewa rafani ba wato ba shirka ba ne, bala. To ya ne bayanin?
To bayanin su bari a fara kan bukatun. Misali, kai ɗan kasuwa ne, wannan aikin gwamnati yake yi, wannan kifi yake kama a cikin teku, wannan noma yake, wannan kiwo yake yi, kuma dukkan ku na bukatun, kuna da bukatan kiran rafani. To idan kuka zo kiran rafani, za a tambaye ka kan me sana'arka. Ni kaya nake sayarwa a kasuwa. Rafani da za a kira maka daban ne da wanda yake kiwo. Don rafani ma suna da sunaye sunaye daban-daban. Akwai rafani ana ce da shi tafi da gidanka, ɗaya kenan. Akwai rafani ba ni fari in baka ja. Su ne rafani da Fulani ke amfani da su.
Wato shan yanzu maganin yanzu kenan.
Su wa'annan masu ba ni fari in baka ja, to su maganin da suke yi, misali a ce kai kana kiwo, kai kuma kana kiwo, sai kuka haɗu a wajen kiwo, sai saniyanka ta shiga saniyan wancan, saniyanka ta gudu sai ta shiga garken saniyan wancan. Sai ka je ka duba, da ka je ka duba, ga ta nan ta riga ta shiga. To sai ka je kai sallamar kuka gaisa, sai suka ce me kake nema? Ka ce saniyanka ce ta gudu, mai yiwuwa ko tana cikin garken ku, kuma lalle ta shiga, su kuma sun san ta shiga. Za su ce ya kalanta yake? Za ka ce kalanta fari ne. Ya kafanta yake? Kafanta ya a tsaye suke. Za ta shiga ka duba. Kana dubawa za a ga saniyanka ya dawo baka, kafunansa sun lankwaye sun dawo gaba, ba za ka taɓa gane ta ba. Tana shiga cikinsu da sun dafa ta haka, shikenan ta canza kala, za ta dawo baka, kuma kafanta ta yake ko, to zai dawo gaba.
To na gane masu wato kiran rafanai da sauransu, kana da wani irin kiran da za ka yi ma al'umma da ke kallon mu da sauraron mu bisa Zaman Tare TV daidai wannan lokaci a cikin wannan shirin namu? Akwai wani kiran za ka yi musu waɗanda ke bukatan kiran rafanai ba don komai don su samu alheri da sauransu?
Haka ne. To masu son kiran rafanai sun sha kira na da dama, da dama sosai akan rafanai, amma ba kowa ke kira rafanai ba. Tabbas wanda yake son mallakan rafani kala kala suke, iri iri suke. Ka ga man bukatunka, na duba na ga ya dace in kira maka rafani, hakika zan kira maka rafani. Kowace irin harka kake, kowace irin sana'a kake, kowace irin aiki kake yi, na san rafanin da ya dace da bukatanka, kuma zan zauna in maka tsakanina da Allah, in kira wa maka shi. Ta yaya zan kira wa maka shi? Mai ya zo gare ka, so kake ka gan shi, ya bayyana gare ka, kuna gaisa kamar yadda muke ganin su, zan mallaka maka shi ka gan shi. A'a, ya zo ya biya maka bukatunka, ya turo maka jama'a, ko ya kawo maka nesa kusa, bismillah zan kira maka shi, ya zauna da kai dindindin har iya rayuwanka. Zan kira maka shi, kan mallake shi, ya zauna tare da kai dindindin har iya rayuwanka. A'a, ko ya zo tafi da gidanka, yau ya zo ya biya bukatunka, ya koma, sai sanda ka tashi neman sa kuma ya dawo, zan nema mashi insha Allah ta'ala. Amma fa ka sani, duk wanda ya mallaki rafani, aka kira masa rafani ko aka kira mata rafani, rafanin ya zo gare ka, to fa al'amuran duniya ya sauka gare ka.
Insha Allah.
Al'amuran duniya ya sauka gare ka, nesa sai ya zo maka kusa.
Duk wanda ya mallaki rafani, nesa sai ya zama ka kusa. Alhamdulillah.
To masha Allah, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu bisa Zaman Tare TV, haka din wato bayani mai kasance tare da wato Malam Muhammad Kano Nigeria da ke nan Treichville, Mosquée Sénégalaise, wato Avenue 8 Rue 9. Idan kuna neman shi, kuna ku same shi bisa kan lamba kamar haka: 01 53 21 24 33. Yana nan wato Treichville, Avenue 8, masallacin Senegalese. Ok, Malam Muhammad Abubakar, Malam Abubakar Muhammad Kano Nigeria, bayanin ka na ƙarshe. Bayanin ka na ƙarshe.
To bayanin na ƙarshe, ina mika dukkanin godiya na zo ga 'yan uwa tare da abokan arzika, ga musamman 'yan kasuwa masu zuwa roƙon Allah a wajenmu, kowa da kowa. Ina roƙon Allah ta'ala, Allah ta'ala biya wa kowa da kowa bukatunsa. Wanda yake da buƙata, yake so a kira masa rafani, ko yake so a kira masa roƙon Allah ƙarara, to don Allah don Annabi ka sake kyan ne a zuciya kamar bukatan ka ta biya ta gama. Duk wanda ya zai wajen mu roƙon Allah, ko akan kasuwanci, ko wani abu ne ya dame ka kake so Allah ya magance maka shi, ko wani damuwa da ko abin da ya shafi haihuwa, ko abin da ya shafi matsalar rayuwa kowace iri, insha Allah ta'ala ka roka shaida man, to zan ga Allah ya maka maganin abin. Ko ɓangaren kiran rafani ne, in dai na ji bukatunka yi cancancin kirawo maka, zan kirawo maka shi. In bai cancanta kira maka rafani ba, zan kira maka shi ba. Allah ya biya bukatunku gaba ɗaya, ya kuma sada mana dukkan ka alkhairansa. Na ga ambasadan Najeriya Alhaji Muhammadu Ganna, Allah ya kara masa ƙarfin gwiwa da albarka, da sarki Hausawan Najeriya Alhaji Ibrahim Sarki, Allah ya kara masa lafiya da zaman lafiya, kuma Allah ya ji kankanin sa Malam Salihu da Rahama, Allah sa ya huta, da sarki Hausawan Niger da ambasadan Niger, Allah ta'ala ya kara mana lafiya baki da ba mu zaman lafiya, Allah ta sada mana alkhairinsa.
To masha Allah, yan uwa, mun gode, Allah saka muku da alheri. Haka din wato wannan bayanin mai kasance tare da Malam Muhammad Ibrahim Kano Nigeria da ke nan Treichville. Ku masu bukatan ganin rafanai ta ɓangaren wato neman kuɗi da kasuwanci da sauransu, ba da bata lokaci ba, kuna ya kiran Malam Muhammad Kano Nigeria da ke nan Treichville, Mosquée Sénégalaise. Kuna samun shi bisa kan lamba kamar haka: 01 53 21 24 33. Suna na Ja Ustaz, wanda ya kama min muka sarrafa wannan aiki shine wato Adamson Waƙa. Sai kuma wani ganin gaba insha Allah. Haza wassalam.